Labaran duniya. Labarinmu na farko yana cewa ƙasar Iran ta bayyana cewa a shirye take ta fuskanci duk wani yunƙurin mamayar sojin Amurka a ƙasarta, yayin da yaƙin da Amurka da Isra'ila suka fara kai mata ke ci gaba da tsananta. Ministan harkokin wajen na ƙasar Iran, Abbas Araghchi, ya ce ƙasarsa ba ta tsoron duk wata barazana daga Amurka. A wata hira da yi da kafar talabijin ta NBC News, Araghchi ya jaddada cewa Iran ta riga ta ɗauki matakan kare kanta daga duk wata kutse ta ƙasashen waje. Ya ce rundunar sojin Iran tana da cikakken shiri domin kare martabar ƙasarta. Kalaman nasa na zuwa ne bayan shugaban Amurka Donald Trump ya ƙi cire yiwuwar aika sojojin ƙasa zuwa Iran idan yaƙin ya ƙara tsananta. Wannan magana ta ƙara jawo hankalin duniya game da yiwuwar faɗaɗar yaƙin. Abbas Araghchi ya mayar da martani da cewa Iran tana jiran duk wani yunƙurin Amurka na kai hari, ko ta sama ko ta ƙarƙashin ƙasa. Ya ce idan hakan ta faru, sojojin Iran za su iya fuskantar sojojin Amurka, kuma hakan zai zama babban bala'i ga rundunar sojin Amurka. Yaƙin dai ya fara ne bayan Amurka da Isra'ila sun ƙaddamar da hare-haren haɗin gwiwa a kan ƙasar Iran a ƙarshen makon da ya gabata. Rahotanni sun nuna cewa hare-haren sun jawo babbar ɓarna a sassa daban-daban da dama a yankin Gabas ta Tsakiya, kama daga ƙasar Iran ɗin zuwa ƙasar Isra'ila da kuma sauran ƙasashen Larabawa na yankin Gabas ta Tsakiya. Kafafen yaɗa labaran Iran sun ce sama da fararen hula 1,000 ne suka mutu sakamakon waɗannan hare-hare, yayin da wasu makarantu da gidajen jama'a suka samu mummunar ɓarna. Hare-haren kuma sun kuma yi sanadiyar mutuwar jagoran addini na Iran, Ayatollah Ali Khamenei, tare da wasu manyan jami'an gwamnati, wanda mutuwar jagoran ta ƙara tayar da hankalin jama'a tare da ƙara tsananta yaƙin. A martanin da Iran ta mayar tun farkon fara yaƙin, ta ƙaddamar da hare-haren makamai masu linzami da jiragen yaƙi marasa matuƙi a sassa daban-daban na Gabas ta Tsakiya. Wasu daga cikin waɗannan hare-hare sun kai ga sansanin sojin Amurka da kuma kadarorin Amurka wasu ƙasashen da suke yankin na Gabas ta Tsakiya, musamman yankin ƙasashen Gulf na Larabawa. A nan kuma wani babban jami'in gwamnatin ƙasar Iran, Ali Larijani, ya yi gargaɗi ga Amurka cewa Iran za ta yi gagarumin martani matuƙar sojojin Amurkan suka shiga cikin ƙasarta. Ali Larijani, wanda shine sakataren Majalisar Tsaron Ƙasa ta Iran, ya ce duk wani yunƙuri na mamayar ƙasar Iran zai jawo mummunan sakamako ga sojojin Amurka. Gargaɗin nasa ya zo ne daidai lokacin da ake ta raɗe-raɗin yiwuwar Amurka ta aika sojojin ƙasa domin faɗaɗa yaƙin da ake yi. Shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana cewa bai cire yiwuwar ɗaukar wannan mataki ba idan buƙatar hakan ta taso. Sai dai Ali Larijani ya ce wasu jami'an Amurka sun yi magana game da shirin tura dubban sojoji zuwa Iran. Ya ƙara da cewa Iran ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen kare kanta. Ya kuma bayyana cewa sojojin Iran a yau shirye suke su kama ko su kashe duk wani sojan Amurka da zai shiga cikin ƙasarsu da niyyar kai hari cikin ƙasar. Don haka ne ya yi duk da haka shugabannin Iran kuma sun bayyana cewa za su ci gaba da yaƙar duk wani hari har sai an dakatar da wannan yaƙin wanda Amurka ta kai, amma sun tabbatar da cewa ko da yaƙin zai ƙare, lallai Amurka da Isra'ila sai sun ɗanɗana kudarsu. A nan kuma shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana cewa hanya ɗaya tilo da za ta kawo ƙarshen yaƙin da ake yi tsakanin ƙasarsa ta Amurka da Iran ita ce cewa ƙasar ta Iran ta miƙa wuya ba tare da wani sharaɗi ba. Trump ya bayyana wannan matsaya ta cikin wani saƙon da ya wallafa a dandalin sada zumunta na Truth Social. A cewarsa, Amurka ba za ta amince da wata yarjejeniya da Iran ba face idan ita Iran ɗin ta amince da cikakken miƙa wuya ba tare da wani zaɓi ba. Ya ƙara da cewa irin wannan mataki zai haɗa da sauya shugabancin Iran da kuma kafa sabuwar gwamnati da Amurka da ƙawayenta za su iya amincewa da ita. Trump ya yi alkawarin cewa idan Iran ta amince da waɗannan sharuɗa, Amurka za ta taimaka wajen sake farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar bayan yaƙin. Ya ce hakan zai iya taimakawa Iran ta dawo da ƙarfinta ta fuskar tattalin arziki a nan gaba.
A halin yanzu dai Isra'ila na ci gaba da kai hare-haren bama-bamai a birnin Tehran na ƙasar Iran da wasu wurare masu muhimmanci. Sakataren tsaron Amurka kuwa Pete Hegseth ya bayyana cewa hare-haren Amurka akan Iran za su ƙara tsananta a cikin 'yan kwanakin nan masu zuwa. Trump kuma ya kammala saƙonsa da wata sabuwar kalma ta siyasa inda ya ce, "Make Iran great again", wato yana nufin za su sake inganta ƙasar Iran, amma idan Iran ɗin ta yarda da muradai da kuma ƙa'idojin da Amurka ta gindaya mata. Masana harkokin siyasa da diflomasiya dai sun bayyana cewa wannan matsaya na iya ƙara tsawaita yaƙin maimakon kawo ƙarshen rikicin cikin gaggawa. A nan kuma ƙasashen Turai na ƙoƙarin samar da matsaya guda kan yaƙin da ke gudana tsakanin Amurka da Isra'ila, amma har yanzu ba su cimma matsaya ɗaya ba. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta European Union ta yi kira ga ɓangarorin da ke rikicin da su mutunta dokokin ƙasa da ƙasa tare da ƙoƙarin kaucewa ƙara faɗaɗa yaƙin. Sai dai masana harkokin siyasa ta duniya sun ce ƙasashen Turai ba su da wata tsayayyar manufa guda game da yadda za su tunkari wannan rikici. Yawancin gwamnatocin ƙasashen Turai suna mayar da hankali ne wajen kare kansu maimakon shiga yaƙin kai tsaye. Masana sun bayyana cewa yawancin ƙasashen Turai ba sa son shiga yaƙin tare da Amurka da Isra'ila a matsayin abokan faɗa. A gefe guda kuma Amurka na matsa lamba ga ƙawayenta na ƙasashen Turan domin su nuna goyon baya ga yaƙin da take yi da Iran. Mai magana da yawun fadar White House Karoline Leavitt ta bayyana cewa shugaban Amurka Donald Trump na sa ran dukkan ƙawayenta na ƙasashen Turai za su mara mata baya wajen ci gaba da lugudan wuta akan ƙasar Iran. A nan dai Firaministan Birtaniya Keir Starmer ya bayyana shakku kan halaccin sauya gwamnati ta hanyar hare-haren soja. A gefe guda kuma Firaministan ƙasar Spain Pedro Sanchez ya ƙi amincewa da baiwa Amurka damar amfani da sansanin sojin ta na ƙasar Spain domin kai hare-hare kan ƙasar Iran. Yana mai cewa ƙasarsa ta Spain ba ta goyon bayan wannan yaƙi da Amurka take kaiwa ƙasar Iran, kuma ba za ta taɓa yarda a yi amfani da sansanin sojinta ba wajen kaiwa ƙasar ta Iran hari. Saboda haka dai ana ganin ƙasashen Turai da dama suna ƙoƙarin gujewa shiga yaƙin kai tsaye, yayin da suke mayar da hankali kan kare tsaronsu da kuma rage illolin tattalin arziki da rikicin zai iya haifarwa ga ƙasashensu. Masana harkokin diflomasiyyar duniya da tsaro dai suna ganin abin da Amurka take yi saba dokokin duniya ne, musamman yadda take takura ƙasashen Turai wajen su taya ta shiga wannan yaƙi. To da wannan muka kawo ƙarshen labaran namu na yau, sai ku biyo mu a shiri na gaba.